Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci mai albarka, lokacin damuna. Allah ya kawo mana wucewar ta lafiya. Ina wa kowa da kowa barka da sallah. Ba mu samu damar kawo muku bidiyo a cikin wannan lokaci ba, so insha Allahu yau za mu kawo muku bidiyo dangane da wata hanya mai matuƙar muhimmanci. Sannan muna godiya ga subscribers ɗinmu domin kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen danna mana alamar liking da kuma share da comment ɗinku da muke gani a kodayaushe. Mun gode sosai. Za mu nuna muku wata hanya ne mai matuƙar amfani sosai. Wannan hanyar ana kiranta da call waiting. So da yawa za ka ga wani yana waya sai a kira shi. So a lokacin da aka kira shi, wannan kiran ba zai shigo cikin wayar shi ba, sai dai su su gaya wanda ya kira shi cewar yana yin waya, amma ba zai ga wannan kiran ya shigo cikin wayar shi ba. Wasu kuma sun riga sun yi wannan settings din, a lokacin da za a kira su za su iya ganin ana wani kiran wani ya shigo cikin wayar tasu, sai su ce, "Da Allah dan bani minti 2, wani ya kira ni, zan daga kiran wani. In na daga muka gama abin da zamu yi da shi, zan kira ka." So wannan setting yana da matukar muhimmanci sosai, kuma code din kwaya ɗaya ne, kowane layi yana yi wa. A kowane layi kake amfani da shi, in ka sa wannan code din zai yi. Yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi setting din da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Abu ne kuma mai sauƙi sosai da sosai. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jan alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Abin da za mu yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Za ka zo ka danna wajen call ɗinka, misali wajen da za ka yi kiran waya kamar haka, inda za ka sa lambar waya kenan. So abin da za ka yi da farko a nan, za ka danna star, sai ka sa 4, sai ka sa 3, sai ka sa hash. So yanzu misali, wane layi kake so ka yi wa? MTN ne ko Airtel ko Glo ko 9 Mobile? So gashi nan dai, yanzu kowane layi kake so ka wa. Yanzu za mu fara gwada muku a MTN, sai mu zo mu nuna muku a Airtel. Ko kuma idan mun nuna muku ƙwaya ɗaya, so kowane bidiyo a kowane layi ka gwada wa zai. So yanzu za mu danna akan layin mu na MTN kamar haka, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Kun ga anan ya sa mana "Call waiting service was enabled". To wannan mun riga mun yi wannan setting ɗin. Yanzu misali a layin MTN ɗinmu, duk wani wanda zai kira mu, ko da muna waya, kiran zai shigo cikin wayar mu. Sannan za mu ce wanda muke wayar da shi, dan Allah ya dan bamu minti 2, za mu daga kiran wani. So mun riga mun seta call for waiting. Ok, sai mu zo waiting for call, sai mu zo mu ƙara dannawa kamar haka, sai mu sa kamar haka, sai mu tura zuwa layin mu na Airtel. Kamar yanzu mun riga mun tura zuwa layin mu na Airtel. So bari ku gani, gashi nan su ma sun ce mana "Call waiting service was enabled". So yanzu duk wani kira da zai shigo, ko da kana waya, so zai shigo cikin wayar ka kai tsaye. Sannan sai ka dan ba wanda kake wayar da shi haƙuri, sannan ka ɗaga wanda ya kira ka, saɓanin da kafin kai setting. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana liking, ku danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.